بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد
وآل محمد. Zan ɗan yi ƙarin bayani kaɗan kan abin da ya gabata, ɗora wasu nuktoti ba masu yawa ba, saboda duk abin da ya kamata a faɗa an riga an gabatar da shi daga hannun Sheikh Saleh, Allah saka da alheri. Ilimi duk ko da yake masu bahasosi kan ilimomi sun ce ba za a iya tarifin shi ba, saboda wani abu ne wanda yake wujdani, da an faɗa an ce ilimi, kowa ya san me ilimi. Da haka, amma dai a taƙaice, shari'a tana da nata bayani na ilimi, wanda a bayanan da ya gabata kun ji shi a dunkule cewa ilimi yana haɗe da aiki. In ya rabu da aiki, ba mamaki mu kira shi an yi karatu amma ba yi ilimi ba. Ilimi yana haɗe da aiki, a tabbatar da wannan. Wannan shi ne mafi ƙarancin isharar da za mu yi a kansa. Me yasa muke yin ilimi? Domin hasken rayuwa, saboda babu wani duhu da zai wanzu tare da ilimi. Idan ilimi ya tafi, sai duhu ya mamaye waje. Saboda haka wannan nukta, wannan jumla kawai a dunkule ta isa ta samu fahimci muhimmancin ilimi kamar yadda aka ishara. A cikin ilimomi, dukkanin ilimi yana da muhimmanci kowanne, kuma kowanne ana bukatarsa, amma akwai fifikon ilimi na fikihu mafi girma da fikihu ƙarami a kan sauran ilimomi. Domin haka ne ma ya sa kuka ga idan an zo waje, duk ma'abota ilimi ne daban-daban. Wancan malami ne a ɓangaren likitanci, wancan malami ne a ɓangaren noma, wancan malami ne a ɓangaren abin da ya shafi electricity, amma dukkaninsu za ka ga sun rusuna sun girmama wa malami a sanin Ubangiji, tare cewa dukkan ilimi ana bukatarsa. Me yasa? Saboda maudu'in ilimi shi ke ba ilimin daraja. Dukkan ilimi yana da daraja, amma maudu'in kowane ilimi yana ba shi daraja. Saboda haka wanda yake karanta sifofin Allah, zatin Ubangiji, ayyukan Ubangiji, wannan fa babu wani ilimi da ya kai shi daraja, babu wani ilimi da ya kai shi kima. Shi yasa sahibinsa idan ya zo cikin taro sai a ce ga su malam wane sun zo, sai ga an ba su wuri na musamman, an ba su girma na musamman. Dukkan ilimi haske ne, amma kimar haske da kimar maudu'in ilimi. Shi yasa za mu ga mutum haskensa shine hankali, amma shi kuma hankali haskensa da ilimi ne. Idan hankali ya rasa haske, to zai shiga ɗimuwa. Wannan ma shi yasa za mu ga an aiko manzanni domin su sanya ilimi, domin da wannan hasken ne idan kana tafiya za ka taka kafarka daidai. Idan aka ce akwai hanya mai kwazazzabai da kwatami da duwatsu da za a ci tuntuɓe da ramuka, kai da dabbobi masu cutarwa, kaddara hanyar da macizai za su hari mutum a kafa da kunami, sai zamanto an ce ka wuce, hanyar tana da duhu, tare cewa kana da hankali, zai yi wani lokaci ka ci tuntuɓe, wani lokaci ka taka wata dabba ta cije ka, kai asarar rayuwa irin wannan. To sai zamanto ilimi ya zama haske ne Wanda zai zo ya sanya ka ka ajiye kafafunka a ko'ina a daidai inda ya dace. Da haka ne za mu ga fifikon ilimi da waɗanda ba su da ilimi. Akwai wanda ya zama ya riƙe wani babban mukami a cikin wata jiha daga jihohin Arewa. Ya riƙe wannan mukami mai girma na TETFund. Sai ya ƙabilarsa ƙaramar ƙabila ce a jiharsu, kuma tana daga cikin waɗanda ba a la'akari da su. Malam kawai sai ya ringa tura su waje ilimi, birjik ya ringa tura su waje ilimi, suka dawo a matsayin masu ilimi a ƙasa. A yanzu a wannan jihar babu wani mataki da za a ɗauka sai da su, albarkacin wannan ilimi. Saboda haka batun ilimi ba wasa ba ne. Ilimi idan aka sa shi a komai, to za a ga haskensa ya bayyana har a cikin akhlaqiyat. Ba ana cewa mu zama mutakhallikai ba da akhlaqiyat. Maka matsayin sabr, haƙuri. Idan aka ce yi haƙuri, to shi ma fa yana buƙatar ilimi. Ina za a je haƙuri? A wani mahalli za a yi haƙuri? Daga me za a haƙura? A kan me za a haƙura? Me maslahar da take bayan wannan haƙurin ko ba maslaha? Wannan fa yana buƙatar hasken ilimi haskaka shi. Basira, me yake ba mutum basira? Ilimi. In ba ilimi, basira ba za ta samu ba. Fikira salimiya ba za ta samu ba in ba ilimi. Saboda idan ba ilimi, zai iya yiwa ka ɗauki wanda yake masoyi makiyi, ka ɗauki makiyi masoyi. Zai iya yiwa matakin da ake wa makiyi shi za ka yi wa masoyi, ko da ka san masoyin ne. Matakin da ake wa makiyi kuma ka yi wa masoyi, matakin da ake wa masoyi ka yi wa makiyi, sai ka rubuta. Sakamakon me? Ba ilimi. Ilimi dukkaninsa abin girmamawa ne, dukkaninsa, kuma kowaye ma'abocin wannan ilimin. Kana makaranta, wannan malamin mathematics amma ɗan addinin Hindu ne, ya koyar da kai mathematics, ka ƙware, to ya cancanci girmamawa. Saboda girmama ma'abota ilimi mutlak ne. Ba za ka ci ɗan addinin Hindu ba ne, shi a wajensa yana zuwa ya gurfana gaban Rama, kuma a wajensa sa shi ne mafi girman tsarkin halittun da suke bayan ƙasa. Duk wannan aje shi gefe. Wannan ilimin da ya baka kimarsa dole ya cancanci girmamawa. Saboda haka babu batun cewa ai Kirista ne ko a'a arne ne ko a'a ɗan bid'a ne ko duk wannan. Shi ilimi ƙimarsa daban take. Ya tunkuɗe komai, ya ture komai, ya bayyana akan komai, ya yi tajalli akan komai. Jiya nan nake ba wa misali cewa hatta da ma'asumai alaihimus salam, da me suka fifici sauran mutane? Da ilimi. Allah ya ba su ilimin da bai ba sauran mutane ba, ya zuba musu shi zubawa. Ba sa buƙatar su ji shi daga bakin mazaje, ba sa buƙatar su same shi daga karantawa a takardu. Suna suna musamman. Wannan ya keɓanci masumi kadai. Don haka yana da Ruhul Quds. Amma sauran mutane ina, dole su je gaban malamai su rusuna, dole su je gaban makwararru su koya, dole ne. Misalin da aka ba muhimmi ne sosai. Wannan malamin da ya koyar da kai mathematics ya cancanci girmamawa. Ba kawai ya cancanci girmamawa ba fa, a'a, duk inda ka ga wasu mutane suna neman su soke shi ko su zubar da mutuncinsa, Magana ce ta Imami Masum alaihi salam cewa wajibi ne ka kare shi. Duk inda ka ga mutuncinsa, wajibi ne ka kare mutuncinsa. Zamani ne ya zamanto akhlaqiyat an jefar da su. Yawanci a makarantun sakandare za mu samu, makarantun boko za ka samu ɗalibi, akwai group na ɗalibai suna yi da malamai, wasu ma har su zagi wani malami, wasu ma gashi nan dai abubuwa iri-iri, wanda yake mummunan abu ne, mafi munin abu da mutum zai a rayuwa, musamman ma ko da ko yana bulala ne. So na san wasu za ga suna sukan wani malami saboda ya fiye bulala, za ga ana zagin shi in an keɓe gefe guda da makamancin wannan. Wannan hali fa a karatuttukan da ba su kai maudu'in karatun da ake a wannan mahalli ba daraja da kima, saboda nan magana ce ta ma'arifatullah da ma'arifatu ahkamillah. Wannan waje ne na musamman. Ko a wancan wajen babban kuskure ne fa, babban kuskure ne ba ƙarami ba. Duk da akwai system na karatu ya haifar da wannan matsalar ta kurakurai. Ba buƙatar bulala a system ɗin karatu. Ya kamata bulala ta zama zero tun daga nazire haka gama PhD, bulala zero. To amma culture ɗinmu ce haka, a ga malam ya fi bulala ya sha zaki. Irin wannan matakai suna da muhimmanci mu san su, mu ne a haƙƙo da mu san su. Wannan abubuwan da suke ciki, muke ciki na nata'ij na ilimi, mu gode waɗanda suka zo da su, kowane iri ne, mu girmama waɗanda suka zo da su, mu kimanta su. Yanzu ba don ilimi ba, wannan lantarkin ya za ku gan shi? Ilimi ya ba da shi, ilimi ya ba da wannan kafet, ilimi ya ba da wannan microphone da muke magana kowa yana ji cikin sauƙi. Ilimi ya ba da wannan biro, ilimi ya ba da wannan takarda. Wannan abin girmama ne, abin daraja. Ilimi ne ya ba da wannan mobile da muke iya communicating da mutum yana duniya mai nisa kamar America ko China. Ilimi ya ba da shi. To wannan ilimin yana buƙatar mu sanya shi a cikin komai don haɓaka shi. Ko a noma, mu duba mu gani ƙasashen da suke da ilimin noma, ya za ku kwatanta su da ƙasashen da ba su da ilimin noma? Ga mutane nan da muke gani kamar dabbobin jeji da suke kashe mutane a Isra'il, amma da suka sa a noma, suka sa ilimi a ciki, wani irin intaji na noma ba sa yi. Har ƙasashe tun da ba su da faɗin ƙasa suke karɓar haya a yanka musu dubunnan ekoki barkatai, suna noma suna fitar da shi da ƙasar. Idan ka ƙyale su, za su iya noma ƙasar abin da za ta ci. To don me yasa mu za mu zauna? Abin da ya shafi zamantakewar rayuwar al'umma, abin da ya shafi tsarin gari da tsaftar gari, abin da ya shafi zamantakewar iyali, abin da ya shafi tarbiyyar yara, duk wani abu da muka gani yana buƙatar ilimi ya haskaka shi don ya zama daidai, ba da ka ba ne. Shi yasa daidai gwargwadon ƙwarewa da sanya ƙwarewa da ɗabbaka ƙwarewa a cikin abu, daidai gwargwadon ci gabansa. Wannan ƙa'ida ce, kuma daidai gwargwadon tsarin da za a gani. Hatta da ƙasashe da muke gani ko gidaje da muke gani, ci gabansu da wannan bambancin ne. Natijar da ake fitarwa duk sakamakon wannan ilimi ne. Ishara ta ƙarshe a taƙaice, mun sha maimaita wannan kalma a dukkan faɗin ƙasar nan. Ubangiji ya yi mana luɗufi ya kawo mu a cikin wannan waje, ba don mun fi saura dubara ba, ba don mun fi saura wayo ba. Mu gode wannan ni'imar da Allah ya mana, mu tuna ta. Inda za ka ji an ce ƙala Allah, ƙala Rasulullah, ƙala Imam Sadiq alayhi salam, ƙala Imam Ali Amirul Muminin. Ba ka iya samun wani waje da za ka samu irin wannan a duk faɗin ƙasa sai irin wannan wajen. Ba su ba kuma a ƙirga ba, ‘yan kaɗan ne.
Kai, akwai ilmomin da a duk faɗin ƙasar nan baka isa ka je ka same su ba sai a nan, a wannan mahallin, saboda ba inda suka san su. In ma ka je wani waje, za a karanta su ne kamar karatun jarida, zurfin abin ba za ka riske shi ba. Wannan ba karamar ni'ima ba ce da Allah ya mana. Ba na mancewa lokacin da muka fahimci wannan mazhabi na Ahlul Bait, sai na ringa tunanin, to ya za a yi mutane su samu? Abin da ya fi damuna kenan, ya za a yi mutane su ji, su ma ya zamanto sun amfana daga abin da muke sani. Mun sha wahala sosai ba karama ba. Kai, an samu group biyu da sun yanke mun hukuncin kisa a ƙasan nan, cewa duk inda gani a kashe ni, amma wannan bai sa mu ja da baya ba. Mun buɗe ajujuwan karatu a jihohi daban-daban na Najeriya, muna jaula domin kawai mutane su amfana daga wannan ilimi, saboda mun san cewa babu abin da za ka yi ka ba mutum ka raya shi fiye da irin wannan ilimi. Mu ma muna son kuma mu samu ƙari. Akwai ilimomin da ba na mancewa su tambaya ta zanga zo min a ƙwaƙwalwa, ni kuma ya zan same su. Lokacin da zan tafi jamhuriya, ba na mancewa na ɓoye ina Legas, labari mutane sun zo karatu. Akwai karatu da muke wa mutane wakilai daga jihohi a Rijiyar Lemo. Ba na mancewa wani yana bani labari ya ce, "Malam, da muka gaya wa mutane ka yi tafiya, akwai wanda tun daga safe da ya zauna wajen yana kuka har yamma, har yamma yana to ina za mu samu wannan ilimin, ina za mu je?" Amma ku duba ku ga yadda kuka samu wannan dama. Su a lokacin suna da dama kaɗan ne, ba inda za su je a duk faɗin harkar nan kaf in ba wajenmu ba su san wannan ilimin a lokacin. Amma yanzu ga ku a cikin wannan wuri an tande shi don wannan karatu da wannan ilimi. Aljikan rai Malam Aba Huraira yana daga cikin masu kuka mai tsanani, yadda wani yake ba labari, aljikansa ya damu matuƙar damuwa, ya rasa inda zai sa kansa. To yanzu malam ya tafi, ina za mu yi karatu? Saboda haka mu san ni'imar da muke ciki lallai a wannan waje, mu san cewa lallai ba kowa ne Allah yake ba wannan dama ba. Shi yasa ma kwanaki na ji to wasu sun ce za su bar karatu, na ce to fa hujja ta riga ta hau kan hujja, ko ya ki ko ya so. In ya je ran lahira, Imamul Hujja zai ce da shi, "Me yasa ka bar ilimi na?" Sai ya ce dan an canja mun waje. Sai ya karɓi wannan hujjar tasa. Sai ce baka karanta ba, wannan hujja ce. Ina ai ko akan mashi aka ce a zauna a karanta ƙala Amirul Muminin, a shirye muke. Masu suka aka ajiye a ce a zauna a kansu, kun san zafinsu, zafin suka su, to a shirye muke. Mu gode Ubangiji da ya ba mu wannan dama, mu kuma yawaita ambatansa, mu kuma yi ƙoƙari abin da muka sani mu isar mutane. Allah ya dafa mana gaba ɗaya, Allah ya agaza mana, Allah ya tausaya mana, Allah ya ba mu mafita daga duk abin da ke damun mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.